Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah madaukakin sarki zai aiko, ma ba Allahu min nabiyyin wa la istakhlafa min khalifa, ba wani annabi da Allah zai turo, ba wani khalifa ko sarki da Allah zai kafa a ban kasa, illa kana lahu bitanatan, ba sai yana da abokanan shawara iri biyu. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi. Abokanan shawara na farko wanda suke umarnin sa da kyakkyawan abu, abin da ya dace, abin da zai kawo ci gaban kasa, abin da zai kawo ci gaban jiha, abin da zai kawo ci gaban al'umma, ba abin da ya shafi ci gaban kawunan su su. A'a, mai al'umma take kishirwar ta samu, mai al'umma take da buƙata ko fasararsa, shi suke faɗawa gwamna, shi suke faɗawa shugaban kasa, shi suke faɗawa shugaba ko sarki ko haji. Ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, kuma zabar ai ya kamata ka yi kaza, yadda ake fama da wahala a wajen ɓangare kaza na rayuwa ya kamata a gyara, ya kamata a sufa wuri kaza ma jama'a sun jiga ta wahala. Bitana ta gari kenan wanda suke faɗa shugaba irin wannan. Wa bitanatun, da kuma bitana ta biyu wanda ke ta'amuruhu bi sharri wa tahudduhu alayhi, su kuma sharri suke sa ai shekaru 4 ɗin nan baka san me zai je me zai dawo ba, ko ka zarce ko ba, ya kamata ka ɗebi rabon, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Kuma yanzu ma yadda Allah ba ka kaza nan gaba ba sai ka shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ba, to kuma shugabanci a Najeriya ai dole sai kana da wani abu a kasa, sai an ajiye waɗansu abubuwa masu kauri. Kasa kuma da waɗannan suna nan, su suke zuga gwamnati, su suke zuga shugabannin ƙasashe, su suke zuga ministoci, su suke zuga duk masu mulki. Ai dole sai ka ajiye wani abu a kasa, a samu gidaje manya-manya a waje, a buɗe akawun a ina ne, sai an yi kaza, an yi kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa wato mutumin da aka kare shi sharrin wannan abokanan shawara na biyu, to hakika an ba shi kariya ta komai a duniya. Fa huwa min allati taghlibu alaihi minhum. To kuma zai samu kansa ne a suwa tasiri a kansa cikin waɗannan guda biyu. Idan na biyun suka fi tasiri a kai, to kaga zai zama sharrin shugaba da za a taɓa yi kenan. Idan na farkon suka fi tasiri a kansa, zai zanto mafi alherin shugaba da aka taɓa yi kenan. To da haka lalle ya kamata shugaba ya gane. A nan gurin abokanan shawara ba lalle ba ne su zanto waɗanda ake naɗawa, wani legal advisor, political advisor, wane ne wane ne advisor, wannan duk political appointment ne, ba lalle ba ne ya zanto cancanta ne ma ta sa aka naɗa su. Galibi an yaƙin neman zaɓe da su ne aka ce ya kamata a rama kura a niyyar. A samu wani a makala wuri kaza kare da haushi, wani ma kare ya zage zage a dan makala shi wuri kaza, kaga makalawa ma'ana ba amfani zai wa jama'a ba. Ta iya yiwuwa din a cikin su a samu mutum na gari. Ban kore samuwar mutumin kirki cikin waɗanda ake naɗawa shawara din, a iya samun ɗaiɗaiku. Amma ba ina nufin su kaɗai ne abokanan shawara ba, ko da an samu mutumin kirki cikin su. A'a, abokanan shawara duk wanda yake da ikon ya nemi ganawa da shugaba ya faɗa masa. Sawa'un cikin malamai yake, cikin dattijan gari yake, masana ya kamata, cikin elders na gari yake, in dai yana da ikon yi zai samu shugaba ya faɗa masa, to wannan yana cikin abokanan shawara. Ba lalle ne zanto na ƙarshe aka yi ba, yana da albashi da allowance da office sananne. Yana da cewa akan gwamna ya je ya faɗa masa. To waɗannan iri biyu ne, ko mutanen kirki ko mutanen banza. Mutanen kirki su ne masu cewa ya kamata a yi kaza, su zo bukatun talakawa su faɗawa mai mulki. Shi ko mai mulki sai ya lura, sai ya ƙoƙarin ya gyara. Waɗanda ba mutanen kirki ba su kuma su ne wanda bukatun kawunan su kawai. Ya kamata dan shi a makalashin wuri kaza, kanin sa a makalashin wuri kaza, kanin matarsa, wan matarsa, ya kamata kwangilarsa da yi tun lokaci kaza kuɗin sun makale su fito, wani ma haka dai su yi ta faɗin bukatun su. To ya kamata duk wanda Allah ya bai wa gwamnan jiha ya lura da irin waɗannan mutane, dan ya tantance su wane ne mutanen kirki yadda manzo Allah ya yi classifying su, su wane ne wanda ba mutanen kirki ba. Ya kamata shugaba wanda Allah ya bai wa basira shine wanda yake da kaifin hankalin da zai gane irin wannan. Amma idan shugaba ya kasance baya da abin da ake kira quwwatu tamyiz, bambancewa tsakanin nagari da wanda ba nagari cikin duk wanda ya zo ya magana, to wannan fa suka ba akwai hadari a tare da shi. Dan shugabanci hadari ne, nauyi ne, ba na gwada da jin daɗi ba ne ba, responsibility, mas'uliyya, dan zai zanto abin tambaya gaban Allah ranar tashin kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah sai fara ambatan al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, shugaba za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo ranar tashin kiyama. Kaga ba na gwada da jin daɗi ba ne, a nauye-nauye ne wanda mutum za a tambaye shi ranar tashin kiyama, yaya gudanar da mulkin sa, yayi kaza, yayi kaza. Da haka alamar shugaba zai ci nasara a mulki sai ya nemi mashawarta mukarrabai na kusa, mutanen kirki. Alamar shugaba zai samu.
Ya samu 'yan cabinet ɗinsu ba mutanen kirki ba, to babu yadda za a iya cin nasara.